A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafara min jami'i wa ala alihi qadrihi wal miqdaril azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri muhimmi. Sirri ne na wato jalabi mai ƙarfi. Idan an ce wato an ce jalabi, ana nufin me zan kwatanta shi ne? Kawai dai ya ƙunshi abubuwa ne da dama da ya danganci alkhairai haka na rayuwar mutum. Insha Allahu ta'ala. To muna ɗauke da wannan jalabi ne ga wanda akwai da yawa daga cikin mutane su yi aiki, su yi addu'a, su yi surka daban-daban don neman buɗi a rayuwa, amma har yanzu ana nan a yanda ake. To ga nan wani sirri, ina da tabbaci insha Allahu in dai aka yi wannan, to za a ga canji da buɗi a harkoki da rayuwa, kuma da yardan Allah ta'ala ko da imtihani ne da jalala Allah zai kawo ma ƙarshensa insha Allahu ta'ala. Sirrin ɗin sirri ne na wato iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan sura ake karanta daga farko har ƙarshe. Ana karanta shi ne wato adadin 70,000. Lalle adadin 70,000, babban adadin kun kenan, 70,000. To amma duk bayan dubu, duk bayan dubu, wato idan ka yi 1,000 za ka karanta ya fattahu aftahali, ya fattahu aftahali, ya fattahu aftahali ƙafa adadin wajaba 236. Wajaba adadin fayakunu kenan, 236 shine wajaba, adadin wajaba kenan ake ainihin karanta ya fattahu aftahali a duk bayan dubu na iza ja'a da karanta. 70,000 daidai. To za ka karanta nan 70,000 nan, duk bayan dubu kana karanta ya fattahu aftahali adadin wajaba. Sannan ana so aikin ya zamana ka kammala shi a adadin yawan harfanka. Sirrin na da ɗan wahala, amma insha Allahu in dai aka yi to za a samu nasara biiznillahi ta'ala. Son samu ana so karanta shi adadin wato yawan harfanka. Misali sunanka Basiru, kaga akwai ba'un, akwai sadun, akwai ya'un, akwai ra'un, guda wato huɗu kenan a kwana huɗu. Idan misali ni sunana in dai ni ake dan yi kenan, to kwana huɗu ne. Son samu fa kenan. Idan mutum ba zai iya ba ne, to sai ya yi ko a kwana 14 ko kuma a kwana wato 21. Biiznillahi ta'ala duk wanda ya wannan, in ka kammala sai ka samu abin da ya sawwaƙa na daga abin sadaka da za ka yi, sai ka ba da sadaka. To biiznillahi ta'ala duk wanda ya wannan zai ga kuma kun fayakunu daga Allah insha Allah. Zai ga yanzu yanzu wajen fatahi insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mun tabbatar da ingancinsa. Duk wanda Allah ya ba wa iko ya gwada ya gani, insha Allahu zai mana addu'a na alkhairi. To a nan za mu dakata. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.